Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau dai muna karanta muku littafin Koma Kan Masheƙiya wanda Sa'adat Ja'afar da Lirat Jega suka wallafa shi. Kashi na shida. A kwanakin nan biyu Hafiz zawo yake fama da shi, tun dai yana ɗaukar abin ba serious ba har ta kai ga baya iya fita saboda jikin shi babu ƙarfi. Amma Amra ce dai ke taimaka masa da duk wani abun da yake buƙata. Da farko dai an zo an bashi magani har gida ba tare da ya bari likitan ya duba sa ba. Daman dai kuma allura ce baya so saboda duk abin da zai soki jikinsa ba so yake ba. To kuma da magani ya masa aiki na wucin gadi sai ya dawo sabo. Amra da ta shigo ta gan shi ya yi nashe-nashe kan kafet. Yana sakin numfashi ta ce, "Wai ni kam me zai hana mu je asibiti saboda wannan zawon ya yi yawa fa." A wahalce ya ce, "To ko sai dai ki driving ɗin, don wallahi ni dai ruwan jikina sun ƙare." Mukullin motarsa ta ɗauka don ita tata motar ya cire mata batiri ya mayar a tashi. Da kama-kama ta riƙo shi har ya shiga motar, seat ɗin ma kwantar da shi yayi sannan ya ji sauƙi. Ba su tsaya ko ina ba sai a asibiti da Yaya Jawad yake aiki. Hafiz bai so Yaya Jawad ya duba shi ba saboda ba sa ga maciji, sai wani cin fuska yake yi yana gunguni. Shi kuma Yaya Jawad ɗaure fuska Hafiz ba ta gabansa. Ya ci darajar ƙanwarsa Amra ne don hatta bayani ma ita ce ke yi na ciwon Hafiz ɗin. Nan Yaya Jawad ya rubuta masa general test. Suna fitowa Hafiz ya koma cikin mota, ita kuma ta je ta kai test ɗin a lab. A lab aka ce mata awon zai ɗauki awa 5, ta je har zuwa anjima ta dawo. Tun kafin ta dawo Hafiz ya kira ta. Damuwarsa biyu ne, na farko yana tunanin ko tana can ta koma wurin Jawad suna hira, na biyu kuma gashi cikinsa ya sake murɗawa. Cike da masifa ya ce, "Sai ki taho mu tafi haka nan, tunda ke ga ɗan uwanki kin manta da mijinki. Haba." Bata ƙarasa maganar ba ya katse ta, "Don Allah ya ishe ki malama, ki kama jiki ki zo, cikina na murɗawa, ina da buƙatar kewayawa." Ƙit ya kashe wayan. Sagade tai tana kallon wayar, "Wai mijinki, sai ka ce wani mijin arziki," ta faɗa tare da gyaɗa kai ta kwaɓe baki. Tunda ta shigo motar yake ɓaɓatu, faɗa har suka iso gida. Ci kanka bata ce masa ba don ta fahimci har zafin ciwon faɗan nasa yake ji. Suna isa kuwa da gudunsa ya shige toilet. Tun da ƙattun nan suka sanar da Munir ya saka su gadinta, hankalinta ya ƙara tashi ainun. Ko ta koma ɗakin kasa zama tai. Sai kai komo take da ta shiga ta fito, haka take ta saƙa abubuwa a cikin zuciyarta. Me yasa Munir ya saka ta a gaba? Sai dai duk iya ƙurewar hasashenta bata samu takamaiman hujja ɗaya da za ta riƙe ba, don haka sai ta haƙura kawai ya dawo ta ji. A wannan daren kuma bai tashi dawowa ba sai 1 na dare. Tana zaune ya shigo, fuskarsa sai annuri take, sai ka ce wanda aka yi ma albishir da gidan aljanna. Suna haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya, sannan ya ƙarasa gefen gadon da take zaune, ya dube ta yana kwantar da murya ya ce, "Baby na, har yanzu baki bacci ba?" Kallonsa ta yi, sai dai kuma wannan karon kallon nasa ya bambanta da wanda ta saba mashi, don wannan a tattare yake da tsanarsa. Kamar kada ta basa amsa, sai kuma ta daure ta ce, "Eh, kai nake jira." Ya yi ƙaramar dariya yana ƙoƙarin haɗa jikinsa da nata ya ce, "Abin ya motsa kenan." Da sauri ta fincike jikinta daga nasa ta ce, "Munir, ni fa ban gane me kake nufi da ni ne ba. Su waye ka saka a gadina kuma me yasa ka saka su? Me yasa cikin kwanakin nan duk ka canza, ka fita tun safe ban ganin ka sai cikin tsohon dare irin haka?" Har ta ƙarasa yana kallon ta sannan ya ce, "Duk waɗannan tambayoyin naki ki watsar da su, komai ya riga da ya zo ƙarshe." Da rashin fahimta ta ce, "Me kake nufi da komai ya zo ƙarshe? Manta kawai, yanzu ki zo mu abin da ya kawo mu." Ta girgiza kai da sauri, "A'a Munir, dole ka sanar da ni abin da yake faruwa. Idan ba haka ba, gobe tun da safe zan tattara in koma gida, dan ba zan iya ɗaukar wulaƙanci irin haka ba." Gida, ya maimaita kalmar, sai kuma ya bushe da wata mahaukaciyar dariya yana kallon ta, sai ka ce wanda ya taɓu. Abin da ya ƙara hasala ta kenan, ta ji kamar ta maƙure shi kawai ta huta. "Ba za ki koma gida ba har abada." "What? Me kake nufi?"
Ta tambaya a razane tana zaro idanunta a kansa. Abin da nake nufi kenan, kada kuma ki matsa sai kin ji dalili, dan zai iya hana ki barci. Sai ya miƙe da nufin shigewa toilet, amma sai ta sha gabansa da azama ta dube sa, fuskarta ta sauya daga yanda ya santa, ta ce, "Dole ne kuwa ka sanar da ni shi." Kuma kallon ta yi, fuskarsa babu wasa ya ce, "Okay, za ki iya ɗauka kenan?" Bata iya ba su amsa ba sai jijjiga masa kai da ta yi. Da ɗan ɗaga murya ya ce, "To sai yadda ke na yi, yanzu haka an fara bani advance, suna can kwance cikin asusuna, gobe kuma za a zo a tafi da ke." Kanta ya wani juya saboda tsabar kiɗima, ta kasa salati sai dubansa da ta yi tana gani yana rabuwa gida biyu a idanunta. Ta ce, "Munir, ko dai ka fara shaye-shaye ne?" Ya kaɗa mata kafaɗa, "Ko ɗaya baby, abin da kike yi mani ne na rama. Ko kin manta yanda kika zaɓi maƙudan kuɗi a kaina ƙiri-ƙiri kika guje ni? Shi yasa ni ma na zaɓa na siyar da ke a bani kuɗaɗe har kimanin naira miliyan 50 in kama gabana, daman neman kuɗi ya raba ni da gida. Amma fa kar ki damu, ba wai masu tsafi na sayarwa ba, sai da na duba buƙatar ki da dalilin da ya sa kika dawo gare ni, sannan na nemo miki wanda yake da irin wannan buƙatar. Duk wanda na sayarwa ke, shi wanda na sayarwa ke babu abin da zai miki illa ya dinga biya maki buƙatar ki. Dama ai saboda haka kika bar mijinki ko?" Ya ƙarasa yana dasa mata idanu. Dafe kanta ta yi da ta ji yana barazanar tarwatsewa, a hankali kuma ta tafi su za ta faɗi, ya saurin tare ta, ta faɗa jikinsa. Yana wata iriyar dariya yake faɗin, "Haba baby na, bai kamata ki suma ba, ai ba mu yi bankwana ba." Ta shiga ƙoƙarin ture sa duk da ba ta da wani ƙarfin kirki, amma ina, ko gezau bai yi ba. A haka tana ji tana gani Munir ya shiga raba ta da kayan jikinta, ya kuma yi amfani da ita ba tare da ya tausaya ma halin da take ciki ba. Abin ban haushi kuma yanda a yau yake komai da iya ƙarfinsa, wanda silar hakan ya yi matuƙar galabaitar da ita har ta sume. A hankali ta soma buɗe idanunta da suka yi mata nauyi. Munir ta gani kwance kusa da ita yana kwasar baccinsa hankali kwance. Bata san iya lokacin da ta ɗauka tana haka ba. Ta mirgina kanta da take jin kamar an aza mata dutse a kai. Ta ji duk ilahirin jikinta ya mata nauyi har ba ta iya ɗaga ko da yatsunta ne. Kawai sai ta fashe da kuka. Wani irin nadama da bata taɓa tunani ba ta shiga yi. Lallai ko me ya faru da ita, ita ta jawo wa kanta. Da ta tsaya ga halalinta da duk wannan bai same ta ba. To yanzu tana ji tana gani Munir zai aikata abin da ya ce, ta tambayi kanta. Da sauri kuma ta taɓa kanta da yake amsa mata. Kai ina, ba zai yiwu ba wallahi. Ba zan bar sa ya aikata mugun nufinsa a kaina ba. Tilas ne in yi wani abu. Tana nan tana kwance tana ta saƙawa ta ji an soma kiraye-kirayen sallah. Sanin ba ta da wani isasshen lokacin da za ta ɓata a kan tunani ya sa ta yi maza ta miƙe, duk da yadda take jin jikinta babu ƙarfi har ma jiri yana neman kayar da ita. Jikinta kawai ta iya suturtawa ta yi hanyar waje ba tare da ta tsaya ɗaukar ko da ƙaramin jakarta ba. A rufe gam ta tarar da ƙofar, neman duniya ta yi ma key ɗin amma bata gansa ba jikin ƙofar da suke barinta. Wani ƙarfi ta ji yana shigarta har ta ji za ta iya ɓalle ƙofar ma ta fice. Sai dai kuma tunanin ƙarar zai iya tayar da Munir da ƙattun da take tsammanin suna barci ya sa ta fasa, ta canza shawara kawai. Ciki ta koma ta hau laluben wayanta, ita ma ko sama ko ƙasa bata ganta ba. A tunaninki zan bari ki tsere mani ne? Ta juya da sauri gare sa don ita ta yi tunanin barci yake, sai ta samu idanunsa a rufe. Sannan tun da ya faɗi haka ya mayar da bakinsa ya kulle kamar ma ba shi ya yi maganar ba. Sai kawai ta zame nan wurin ta shiga rera kuka mai cike da baƙin ciki da ɗumbin nadama. Sai ta yi kuka har ta rasa muryarta, yana jin ta bai tanka mata ba, sai ma juyawa da ya yi abinsa. Tana nan zaune ta haɗa kai da gwiwa har gari ya waye. A lokacin ne kuma ya miƙe ya shiga toilet, kamar an ce ta ɗaga idanuwanta ta hangi wayarsa inda ya tashi. Ta matsa da sauri, already dama ta san pin ɗin, don haka bata sha wahalar buɗewa ba. Sai dai kuma tunaninta ya tsaya cak, ta shiga tunanin wa ya kamata ta kira ta sanar da shi halin da take ciki. Duk duniya dai lambar mutum biyu ne a kanta, daga mijinta Sai ƙawarta Zuwairiya. Yanzu kuwa ita bata fara kiran mijinta ba. Ta tuna yanda suka yi kuma da Zuwairiya, sai ta ga yanzu da kunya ta kira ta bayan yanda ta yi ƙoƙarin ta gaya mata gaskiya ta ƙi sauraron ta. Ba ta da zaɓi da ya wuce kiran nata, sai dai kuma ta kira ta ya fi sau 5 bata ɗaga ba. Ga dukkan alamu ba ta kusa ko kuma tana kusa ganin lambar Munir ne ya sa ta share. Kawai sai ta yanke ta tura mata saƙo, shi ma bata ƙarasa ba ta ji alamun za a fito, don haka da sauri ta yi sending ba tare da ta tsaya kammala typing ɗin ba, sannan ta yi sauri ta yi deleting ɗinsa. Cike da tashin hankali Yaya Jawad ke kallon sakamakon awon da aka yi ma Hafiz. Zufa ce ta karyo masa tun daga saman kansa har ƙafafunsa. Bai taɓa tunanin hakan ma na kasancewa da Hafiz ba. Shi gudun shi ma Amra da ke tare da shi. Cikin rashin sanin madafa ya kira lambar Anty Halima. Tana ɗaga ya ce, "Anty, don Allah duk abin da kike yi yanzu ki ajiye ki zo asibiti, ina jiran ki." Gabanta ne ya faɗi. Me ya faru ne Jawad? Ko wani ne ba lafiya? Ke dai kawai ki zo. Jiki na rawa Anty Halima ta shirya ta zo asibitin. A cikin ofis ta same shi yana ta kai kawo. "Jawad, me yake faruwa? Irin wannan kira haka?" Kujera ya nuna mata tare da cewa, "Zauna tukun anty, dan ba za ki iya tsayuwa ba in kin ji me ke faruwa." Takardun result ɗin ya tura mata gabanta ya ce, "Karanta ki gani." Bayan ta gama karantawa, duk da bata fahimci komai ba, ta ce, "Wannan result ɗin na Hafiz ɗin Amra ne, bai da lafiya ne? Baki ga me a ciki ba?" Na ga dai sauran na typhoid da malaria ne, amma wannan ban fahimta ba. Na ga an sa retroviral syndrome positive. Me hakan ke nufi? Nannauyar ajiyar zuciya yayi ya ce, "Anty, HIV positive fa anty." Da ƙarfi anty ta zabura tana sakin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda jin wannan maganar ta kaɗa mata hanji. "Jawad, ciwon ƙanjamau kake nufi? HIV fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiz ya jawo kanshi bala'in rayuwa. Wannan wace irin masifa ce? Amra, Amra fa Jawad." Injin dai bai liƙa mata ba. Shi yasa ma na kira ki anty, dan ban san yadda zan sanar da ita ba. Duk da cewan sakamakon awon sirri ne tsakanin likita da mara lafiya, amma wannan ba zan iya shiru ba. Ni damuwa ta in dai bai liƙa Amra ba anty. Ai ko wallahi da ya cuce ta ya gama da rayuwarta. Wurin kwashe-kwasensa ya jawo kansa ciwo na bala'i. Yanzu ya za mu yi? Ni wallahi ban ma san me zan yi ba. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Ko dai za mu kira ta ne ta zo ta ganar wa kanta? Don kam wallahi Hafiz sakin Amra ya tabbata a kan shi. Dakatarwa ta yi sakamakon turo ƙofar da aka yi. Amra ce ta faɗo cikin ofis ɗin jiki na rawa. Fuskarta cike da hawaye tana kallon su. A lokacin da Anty Halima ta zo asibitin, ita kuma tana bayanta, tana ta kiranta akan ta tsaya amma bata ji ba. Ita ma ta dawo ne saboda azazzalar da Hafiz ke yi akan ta je ta amso magunguna da result ɗin idan ya fito. Sannan baya so ya dawo don kar a masa allura. Mamaki take wannan uban sauri da anty take bugawa. Ganin ta shiga ofis ɗin Yaya Jawad ya sa ita ma ta ce ai daman nan ta yo. Tana aza hannunta kan handle ɗin ƙofa sai ta ji Yaya Jawad na faɗin HIV. Da kuka take cewa, "Na shiga uku ne Amra, na lalace. Wannan wace irin masifa ce? Shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Ina ji ina gani Hafiz zai kashe ni. Ya kwaso ciwo ya zo ya liƙa min. Wallahi tallahi ba zan taɓa yafe masa ba." Ai sai ta kai ƙasa. Da sauri suka yi wurin. Anty na faɗin, "Haba Amra, sai ka ce baki san ƙaddara ba, kina ta wannan kukan bai dace ba." "Dole in yi kuka anty. Wallahi ya cuce ni, ya zalunce ni. Zamana da shi ban san na ci amana, ban taɓa cin amanarsa ba. Ya rasa ta inda zai saka min sai wannan sakamakon. Shikenan tawa ta ƙare, mutuwa zan yi. Hafiz ya halaka ni. Duk baƙin cikin da yake ƙunsa min bai ishe shi ba, sai da ya liƙa min HIV." Yaya Jawad ya duƙo kusa gare ta ya ce, "Wa ya gaya miki kina da HIV? Ko kin yi test kin tabbatar ne?" Da sauri Amra ta girgiza kai. "To kin gani? Ki daina tada hankalinki, insha Allah lafiyarki ƙalau. Duk kuna yi ne don kawai ku kwantar da hankalina, amma ni na san ba zan rasa shi ba." Nan dai Yaya Jawad ya ɗebi jininta ya bayar a kai lab a auna. Zuwa wannan lokacin da a ce za a duba pulsation ɗin Amra da ya kai 300.
Saboda tashin hankali, ita gani ma take yi lokacin result ɗin ya yi mata tsawo. Nan take Anty Halima ta buga wa Hajiyarsu waya ta shaida mata halin da ake ciki. Babu jimawa sai ga Abban da Hajiyar a asibiti. Da gudu Amra ta rungume Hajiya tana kuka. "Shikenan ya kashe ni Hajiya, ya ƙarasa rayuwata. Hafiz ya ci amanata, wallahi ba zan taɓa yafe masa ba." Ki yi shiru, ki daina kuka Amra. Da ikon Allah ke kan ma baki da shi, tunda dai baki yi wa Allah laifin komai ba, ai ba zai ɗaura miki wahala ba, in ji Hajiyar. Abba ma cikin rashin jin daɗi da fusata ya ce, "Ai wallahi bari result ɗin ya fito, muddin ya tabbata baki da shi, zamanki da shi ya ƙare." "Wallahi Abba, ko da ina da shi ba zan zauna da shi ba, sai ya sake ni. Daman haƙuri nake yi da biyayya aure, yanzu kuma na gaji wallahi." Babu abin da ke tashi a ofis ɗin sai shashshekar kukan Amra. Yaya Jawad ma tuni ya tura sauran files zuwa wani consultant, shi ya rufe duba patient. Su dukkansu jikinsu sanyaye yake, kowannensu ya yi jugun-jugun kamar masu zaman makoki. To fa, masu sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya fidda Abu daga rogo. Allah ya sa Amra ba ta da wannan cutar. Mu haɗu da ku dai a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.